وسهلا يا رمضان، شهر التوبة
Za ku saurari wannan shiri wanda Sheikh Muhammad Nasir Yahaya yake gabatarwa. Cibiyar Musulunci ta Riyadu Sunna Multimedia ita ce take shiryawa tare da ɗawainiyar kawo muku wannan shiri. Da fatan za a yi sauraro lafiya.
أهلا وسهلا يا رمضان، أصوم نهارا وأذكر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, shi ne ya haɗa mu a wannan fili namu mai tarin albarka, filinmu mai suna Guzurin Ramadan. Wannan ita ce haɗuwanmu ta takwas, ta tara a cikin wannan haɗuwa mai albarka, wanda mun soma bayani akan wannan mashahurin hadisi wanda manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. To mun kai wannan gaba, imanan wa ihtisaban, cewa mu yi wannan azumi muna masu imani da Allah, masu imani da abin da manzo Allah ya faɗa na matsayin wannan wata, muna masu imani da cewa farilla ce Allah ya farlanta mana, muna masu imani da dukkan abin da suke mugayyabat wanda Allah ya ba mu labari ko manzo sallallahu alaihi wasallam. Gaba ta gaba shine kuma wato abin da bayan ihtisaban, wanda mun ce dole mu yi muna masu neman lada, za ka ce ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, an gafarta ma wanda yayi wannan azumi na watan Ramadan abin da ya gabata na daga ainihin laifukansa. Na tabbatar da cewa babban abin da ɗan adam yake so gobe alkiyama, idan ya wayi gari Allah ya ce ya yafe masa laifukansa, wannan shine babban abu. Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, wani yake tambayarsa, ya ce: ya kai Ali, yanzu menene fi faranta maka gobe alkiyama? Yace: wallahi abin da zai faranta min idan alkiyama ta tsaya, Allah ya tashi ne ce: Ali, duk laifukan da kai na gafarta maka. Wannan shine mafi abin da zai faranta wa ɗan adam. To Allah subhanahu wata'ala ce ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Anan malamai sun faɗaɗa bayanai. Mun san dai zunuban nan suna da yawa. Akwai laifuka da suke tsakaninmu da mahaliccinmu, su ma laifukan akwai manya akwai ƙanana. Akwai laifuka da suke tsakaninmu da bayin Allah, wanda suke zalunce-zalunce da kuma danne haƙƙi da abin da ya kama da haka. Mafi rinjayen abin da malamai suka tafi suka ce ana nufin gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi min as-sagha'ir allati bainahu wa bain khaliqihi, an gafarta masa ƙananan laifukansa wanda suke tsakanin shi da mahaliccinsa. Dalili, Allah subhanahu wata'ala yana cewa: in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan ko madkhalan karima. Idan kuka nisanci manya-manyan abubuwan da muka hana ku, mun sa akwai alkaba'ir wanda an ambata su, akwai ijtanibu as-sab'al mubiqat, ku nisanci manya-manyan laifuka masu halakarwa wanda malamai sun lissafa sun kai wajen 70. Wasu ka ba da ka'ida cewa duk wani laifi da aka tanadan masa haddi a duniya, kamar sata, kamar zina, kamar ƙazafi, ko kuma wani haddi wanda aka yi narko a lahira, ko tsinewar Allah, ko narko da gidan wuta, ko la'anta, ko haramta aljanna, to duk laifin da ke ya sifantu ɗaya daga cikin wannan, to shine ake kira kabira. To Allah sai ce idan kuka nisanci manya-manyan laifuka da muka hana ku, to za mu gafarta muku ƙananan laifukan ku, sannan mu shigar da ku mashiga ta karamci, ta darattawa, ta girma, ita ce ainihin aljanna. To akan haka, ‘yan uwa, duk lokacin da Allah ya mana alƙawari a cikin Alƙur'ani, ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi mana wani alƙawari a cikin hadisi, Na farko mu gaskata wannan abin 100% haka yake, amma a daidai lokacin mu sani cewa na farko ba a yi ma Allah subhanahu wata'ala tilas. Abin da ya sa irin wannan gaba muke maimaita ta, wani zai ce to shikenan, ni yanzu tunda na gaskata duk abin da manzo Allah ya faɗa gaskiya ne, na azumci Ramadana a cikin zuciyata ina mai imani, ina mai neman lada, kuma an ce duk wanda ya wannan an gafarta masa, saboda haka ba zan ci gaba da neman gafara ba, kawai shikenan wannan ya riga ya ishe ni. A'a, ba a yi ma Allah subhanahu wataala wannan. Na farko dai ba a yi ma Allah tilas, kuma azumin naka waye tsinka yadda kai kayi duk abin da ake so, ka kiyaye dukkan abin da ya kamata a kiyaye? Ba wanda ya sanar da mu wannan. Saboda haka azumta Ramadan ba zai hana mu da kufa da istighfari da neman gafara Allah subhanahu wa ta'ala ba. Yan uwa, lokaci ya mana halin nasu, za mu tsaya a nan. Abin da muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala gafarta mana, wa abin da muka yi daidai muna roƙon Allah ba mu lada, abin da muka kuskure muna roƙon Allah gafarta mana kuskuren ya gane mu daidai din. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران. مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر.